Wannan cikin suratul Ali Imran aya ta 180 kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wa fi qira'a wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli. Kada wa'annan da suke rowa dangane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su min fadlihi daga falalansa, suka yi rowa suka ki ba da ainihin haƙƙin Allah daga ciki, kada su yi zato, kada su zaci cewa huwa khairan lahu, shine alheri a gare su rashin bayarwa ne. Idan Allah ya hore maka dukiya ka ki ba da haƙƙin Allah daga ciki, talakawa suna da haƙƙi a cikin dukiyanka idan ya kai nisabi, kuma ainihin ya yi shekara shekara ya zagayo a kansa, kuma dukiyar kai ne kake da cikakken mallakar dukiyar, babu wanda ke mallakar, babu wanda ke da ainihin wannan arzikin sai kai, baka tarayya da wani a cikin wannan dukiyar, naka ne, kuma wannan dukiyar ya ainihin wato ya yi shekara, to babu shakka za ka ba da zakan wannan dukiya din. Idan aka ce misali zakka zai kama 10,000, to sai ainihin cikin wannan 10,000 din za a raba shi kashi, za a kasa shi wato gida 40, sai ka ba da kashi ɗaya a cikin 40. Kamar yadda muka yi bayani a baya, sai wannan dukiya ya yi shekara, sai wannan dukiya ya yi shekara, sa'an nan za ka ba da ainihin zakka a kansa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa dangane da ainihin waɗanda ba sa ba da zakka, so tari za ka iske mutum ya mallaki dukiya ta zakka, ana cewa wane yana da dukiya, yana da arziki, motoci kaza, gidaje kaza, kamfanoni kaza, amma kuma ba ya ba da zakka. Shi a tsammaninsa alheri ne a gare shi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da labari, yake tsawatar da irin waɗannan mutane da suke da irin wannan siffa din, cewa kada su yi ainihin zaci cewa wato a dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ya mallaka musu na arziki, suka yi rowa suka hana ba da wannan zakka daga Allah, daga wanda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da a bayar. Suna zato cewa huwa khairan lahu, rashin bayarwa ne shine alheri a gare su. Sai Allah ce a'a, bal ce a'a, ba ce bal al ibradiyya, bal ce a'a, huwa sharrun lahu, rashin bayarwa ne sharri ne a gare su, masifa ce a gare su, nadama ce a gare su, abin Allah wadar ne a gare su. Bal huwa sharrun lahu sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama. Za a yi musu sakandami ko a nan nade su da ainihin wato dukiyar nan da suka ki bayarwa din, abin da suka yi rowa da shi din, a yaushe za a yi wato za a mai da wannan dukiyar kamar ainihin wato a daure su da shi. Shi Allah subhanahu wataala idan ya ga dama sai ya bayi wa wani ya hana wani. An fahimta da kyau? Idan ya ga dama sai ya baka. Idan Allah ya baka arziki, ba ya baka ne saboda iya neman ka ba, ba Allah ya baka arzikin ne saboda ainihin wato ka fi kowa hankali ba. Allah zai baka arzikin ne saboda ainihin jarrabawa ne a gare ka, ko da arziki ya kai ka aljanna ko kuma ya kai ka wuta. Ɗayan biyu ne, wani arzikinsa zai kai shi aljanna, wani kuma arzikin zai kai shi wuta. Kamar yadda ainihin wani talakan talaucin zai kai shi wuta, wani talaucin kuma ya kai shi kuma aljanna. Wannan kowanne daga ciki. Haka idan Allah ya baka arziki, to lallai kullum abin da ya kamata ka rinka yi kuka ta yaya dukiyar zaka kare ainihin wato makomanka za ta kasance. Domin tun daga abin da ya kama taro zuwa ainihin biliyan ko miliyan da ka mallaka, sai an bincike ka ko da naira ɗaya ta ina kai ka same shi. A ƙarƙashin wannan sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ba da zakka a cikin wannan dukiyar domin dukiyar ya tsarkaka. Wannan kashi ɗaya a cikin 40 da zaka bayar shine zai tsarkake maka dukiyarka. Rashin bayarwa shine kuma nadama a gare ka har tashin alkiyama. Don haka ka yi ƙoƙari ka ba da zakka idan Allah ya hore maka dukiya ta arziki, wato ta yi wato ta zakka. Kada ka je ya tashi alkiyama ka yi zanto ainihin ka yi nadama. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa wato shine ke da gadon sammai da kasai.
Abin da ke cikin sammai da kasa baki da shi ke da ita, yana ba da arzikin ga wanda ya ga dama. In Allah ya ga dama ya baka, in Allah ya ga dama ya hana wani. To Allah ya baka shi, mallakan taka din, abin da ke na hannunka na arziki din na Allah ne. An kiyaye da kyau, na Allah ne, ya baka ne domin ya jarrabe ka, ko dai ka bi Allah da shi ka shiga aljanna, ko kuma ka ki bin Allah da wannan dukiyan kuma ka shiga wuta. Allah ya tsare mu. Daga wallahu bima ta'maluna khabir, daga Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Shi bi ma'ana khabir, ba masani ne kawai ba, mai baka labari ne, ba ma ya ba da labari ne kadai ba, a'a masani ne. An gane da kyau, zai baka labarin abin da ka aikata, ka ba da zakan ko ba ka bayar ba, da na baka arziki ne yaya kai da arzikin naka. Za a tambaye ka, ka ba da cire haƙƙin Allah daga ciki ka bayar ko kuma ka ki bayarwa. Allah ya tsare mu. Allah ya ba da iko ga ainihin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu su dinga ba da zakka, waɗanda ko ba su da shi Allah ya hore musu kuma su dinga su ma bayar. A mana ce ruwaya a yanzu za mu karanta a ta gaba, mana ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam. An karanta daga ainihin Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi al-Yamani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce, an annabi sallallahu alaihi wasallam kala man atahu Allahu malan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man atahu Allahu malan, wanda duk Allah ya bashi a wani arziki dukiya, man atahu Allahu malan, wanda duk Allah ya bashi dukiya, wanda dukiyar ya kai ainihin zakka, falam yu'addi zakatahu, bai ba da zakkan ainihin dukiyar tasa ba, dukiyar nasa ta kai zakka amma yake bayarwa, muthila lahu yawmal qiyama, sai ainihin wato a maida wannan dukiyar a ran tashi alkiyama, a juyar a canja wannan dukiyar a maida a ran tashi alkiyama shuja'an, ya zama wani katon kumurci, katon maciji, shuja'an maciji kenan, shine namijin maciji kenan, alhayya macijiya kenan, alma shuja'an namijin maciji wanda ke misali kace maisa, katon maciji, akra'a yana da ainihin sanko mai dafi. Duk wani dabba wanda ainihin yake da dafi zaka iske yana da ainihin gashin kansa na wurin abin da yayi wato gashi ya cire saboda ainihin dafi. Zaka ce akra'a sanko yake da shi, wannan sanko din ba abin da ya sa ya samu wannan sanko saboda dafin da yake da shi, ya sa gashin bai iya tsayawa ta inda dafin yake, cirewa yake yi. To irin wannan macijin, wannan dukiyar taka, wannan ainihin yadda za a mai da dukiyar ka kenan, ya koma kama wani katon maciji akra'a wanda yake mai san koma na mai dafi. Lahu zabibatani, yana da kumfa guda biyu a bakinsa, yana da kumfa guda biyu. Ka duba dabba ko da a cikin dabbobi, ko akwai wanda ko a cikin mutane akwai wanda idan ya fusata aka tsawon kumfa gefe da gefen nasa nan. To haka da ka ga irin wannan maciji yake, saboda ainihin fusata, saboda wannan dafin nasa, har zaka rinka ga ainihin wannan dafin ya rinka fitowa ta gefen bakinsa. Wa ainihin wa kenan, me kenan, dukiyar naka da ka tara kenan Allah ya mai da shi haka ne. Wannan ainihin wannan macijin mai ainihin wannan dafi din, mai wannan kumfa guda biyu a bakin naka, a bakin nasa. Yutawwiquhu yawmal qiyama, wannan dukiyar zai nade, zai ainihin nade ainihin wato mai wannan dukiyar da yake bayarwa din, zai nannade ainihin, zai nannade mai shi din a cikin ainihin jahannama a yaushe a tashi alkiyama zai nade shi. Summa ya akhudhu, bayan nadewa din ba nan kare ta saya ba, summa ya akhudhu bi lihzimatayhi, bi ma'ana ai mai ruwa ce ya'ani shirikai, lihzimatayhi shine hawansa, ma'ana idan ya nade ainihin mai dukiyar da yake ba da zakka din, sai rinka tsaran nan, nan zai rinka tsara macijin ya tsara nan. Wasu malamai sun hada fuska baki ɗaya, saboda ta ɓangaren ainihin nan idan mutum ya samu arziki yana da wadata, Zai riƙa ɗebo abinci masu daɗi ko nama, kaji, ina ke tauna naman, to nan ne kuma macijin ko zai riƙa riƙewa. Allah ya tsare mu. Nan ne kuma macijin zai riƙa ya riƙe wurin yana tsara inda ka riƙa taunan nama da shi da kifi da menene din, inda ya ji zaki ya ji daɗi din, to nan ne kuma macijin ko zai riƙe ya riƙa azabtar da mutum da wannan ɓangare din. Wallahi idan Allah subhanahu wataala ya hore maka arziki, ya maka arziki, kada ka sake ba tare ka ba da zakka ba. Yi ƙoƙari idan ka yi haka din, ba taimakon talakan kai ba, ka taimaki kanka ne. Ka taimaki kanka a wurin tsira a tashi alkiyama. Ka taimaki kanka a wurin ka tsira a tashi alkiyama. Duk wanda ka bashi arin zakka, ba taimakon wanda ka bashi ba ne, shi ka taimaki kanka ne. Domin rashin bayarwa din nadama ce a lahira. An fahimta da kyau? Zaka idan baka son samu ba da zakka, to kada ka nemi, wato kada ka yi arziki. In kuwa ka yi arziki din, to ba da zakka zama wajibi a kanka. Idan ka bayar kuma, shi wanda zaka bashi zakkan ma godiya kamata ka yi masa, domin ya taimake ka, ka taimake shi wani ɓangare, ya taimake ka ko a wani ɓangare. An fahimta da kyau? Kowanne da nashi amfani. Don haka kada ka yadda ya zanto kana da dukiya baka ba da zakka, in ba haka ba akwai matsala a lahira. Summa yaqulu, wannan ainihin macijin a lokacin da yake azabtar da ainihin mai shirin, wato dukiyar naka da aka mai da shi wannan kumurci din, wannan maciji mai dafi din yana azabtar da kai, yana azabtar da mai wannan arzikin. Ya sa'an nan yana cewa, ya kulu, yana cewa ainihin wannan mai arzikin, wannan Alhaji din, wannan akramakallahu din, wannan mai arziki din: ana kanzuka, ni ne taskan naka, ni ne dalolin naka da ka tara ka je ka zuba America. Ana maluka, ni ne dukiyanka da ka zuba a cikin First Bank ko Zenith ko da sauransu. Kanz ya kai kanzu, wanda ya kai ga dukiya, ya kai dukiya har ya kai ga kana mallakan pound sterling, kana mallakan euro, kana mallakan dala, kana mallakan kaza. Akwai wanda ake ba da labari, shi idan ka je gidansa ma kyauta ma zai baka, da dala yake bayarwa. Shi baya ba da ainihin naira, shi dala yake bayarwa. A nan kasan nan ba waje ba. Shi dala, in ka je gidansa ziyara zai baka kuɗi ba dala ne, ko zai saya abu da dala zai ainihin aika da aso, amma shi baya amfani da naira, ya fi ƙarfi amfani da naira. Kuma irin wannan inda za ka bibiye shi baya ba da zakka, domin wanda yake a kasan da ake cin dala naira, amma shi ba zai ci naira ba, sai dai ci dala, wasu ya fi ƙarfin naira. To wannan kasaita din ba ainihin idan da ainihin wato ko ainihin wannan alfahari din, idan da Allah a zuciyansa, to zai yi takatsantsa, zai yadda ya mai da kansa daidai wa daga kowa, ba wai ya dawo talaka ba, ya ci abin da kasan take ci ko da yana mallakar daloli din, ya ci abin da kowa yake amfani shi, ma'ana naira, ko da yana mallakar euro din. An fahimta da kyau? Amma ka iske mutum ya ce a'a, wani ruwan da zai sha ba sai an je America an kawo ko Dubai. Ba shine haramu ba, amma idan dukiyar ta kai zakka ka ba da zakka. Idan dukiyar ta kai zakka ka ba da zakka, domin idan ka samu arziki in zaka ci mai daɗi babu wanda ya hana ka, amma haƙƙin talakawa da ke ciki idan lokaci ya yi kai mai ka ba su haƙƙinsu, ka ba da haƙƙin. Wannan shi ne. Don haka ba laifi ba ne in ka ga ba sa bayarwa, masu arziki ba ka sai ka samu Alhaji, in ka cire zakka ina nan ina da buƙata. An gane da kyau? Ka bayar. E kuwa ba ka bayar ba, to ran tashi alkiyama za ka shiga uku. Allah tsare mu. Wannan ainihin wato dukiyan taka lokacin da ainihin take azabtar da kai a cikin wato a ran tashi alkiyama, tana cewa: ana kanzuka, ni ne taskan naka, ana maluka, ni ne dukiyar naka. Summa tala hadhihi al-aya, sannan ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin karanta wannan aya: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khayran lahu, bal huwa khairun lahu, bal huwa sharrun khayran lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, walillahi mirathu samawati wal ard, wallahu bima ta'maluna khabir.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗa wannan dangane da ainihin wa'anda ba sa ba da zakka, sai ne ya bayani dangane da ainihin irin azaba da za a yi azabtar da mai arziki da yake ba da zakka. Sai manzo Allah ya karanta wannan aya: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli. Wa'annan da suke ainihin suke rowa dangane da abin da Allah ya ba su ainihin zakka, wato daga ainihin dukiya daga falalansa, suka hana, kada su zaci cewa rashin bayarwa ne huwa khairu lahu, shine alheri gare su. Sai Allah ya ce a'a, bal huwa sharru lahu, sharri ne a gare su na rashin bayarwa ne. Sai tawakuna bihi yawmal ma sai tawakuna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Za a yi musu sakandami, za a nade ainihin, za a nade su, a daddaure su da abin da suka ainihin wato da abin da suka yi rowa da shi a yau ce ta ce alkiyama. Wannan dukiyar da shi za a daure ka da shi, za muka amfa da shi da ainihin ya rinka kuma azabtar da kai an tashi alkiyama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna tsaye bayyana cewa walillahi miras samawati wal ard, gadon sammai da kasa ga bakin Allah ne. Shi ya baka wani abu wanda zaka riƙe domin ka ci gaba da rayuwar da Allah da shi. Kuma idan ka bin Allah da wannan dukiyar kuma zai zama kamar nadama kuma tashi alkiyama. Allah ya tsare mu. Wannan ruwaya Imam Bukhari da Imam Nasa'i dukkan sun wannan ruwaya. Wa qala ta'ala, kuma Allah malaki sarki da cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba, kuma waɗannan da allazina ismu mawsul ne, wala ismu mawsul ta ummu tana duk wanda Allah subhanahu wanda duk wanda ya samu wani arziki wanda ainihin wato ya tsara wannan dukiya din. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suke tara dukiya, az-zahab shine dukiya a wancan lokacin zinari zaka ce, wal fidda da azurfa a wancan lokacin shine dukiya a wancan lokacin. Amma a nan dukiya naira, dala, pound sterling da sauransu su ne dukiyarmu a yanzu. An fahimta da kyau? Da haka ya danganci irin abin da kuke mu'amala da shi wanda kuke kiransa kuɗi. An fahimta da kyau? Menene kuɗi a wurin ku wanda kuke amfani da shi a wurin saya da sayarwa? Shine naira. A wata ƙasar pound sterling, a wata ƙasar cedi, a wata ƙasar sefa. Haka ne ko? To duk waɗannan su ne ainihin azhab wal fidda, suna da tsada. An fahimta da kyau? Saboda gwalai ne, azurfa ne. Waɗannan dalar naka shine ainihin wato ainihin azurfanka, wato ainihin wato euro naka shine ainihin wato zinarinka. A yau abin da muke amfani da shi, dukiyar da ta kai dukiya ita ta daga cikin naira miliyoyi biliyoyi, waɗannan suna azhab wal fidda. An fahimta da kyau? Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗannan da suke taskace ainihin wato suke tara azhaba wal fidda, azur zinari da kuma azurfa, ma'ana dukiya mai yawa. Wala yunfiqunaha fi sabilillahi, kuma ba su ciyar da ita a cikin tafarkin Allah. Ma'ana ba su da dukiyan, ba sa ba da sadaka, balantana su ba da zakka. Sadaka dai da su taimaka wa mabukaci mai buƙata ba sa iya taimako. Kamar yanzu abin da ake buƙata a taimaka a wurin tafiyar da rayuwar ta rayu, wani naira 1 da ake buƙata ba zai gagara, ba zai iya bayarwa ba. Naira 100 a ce za ka zo masallaci yau Laraba, ka zo da naira 100 ka bayar yau, kai kasa ake buƙata, amma wani ba zai iya bayarwa ba. Wani ga 500 a hannunsa ba zai iya ba da naira 100 a ciki ba. A lokacin da zai bayar, shaidan na ce da shi ne 500 ne fa, in ka bayar yanzu nawa saura, nawa za ka ci zuwa anjima, gobe da safe fa. An fahimta da kyau? To kaga kenan shi ne ainihin, kaga kenan shaidan ai mai ya ainihin kawo ya kawo maka cikas. Kai mai mallakan 500 kenan shaidan ya rinjaye ka, ina ga mai mallakan miliyoyi. An fahimta da kyau? Ya hana ka ka bayar naira 100 a ciki, ya hana ka ka bayar 500 a ciki. To sai ka auna 500 ka kasa bayar naira 100, to ina ga wanda ke mallakan miliyoyi aka ce ba da zakat?
Ashe kenan kai ma idan yau gobe idan ka samu, yanzu da ake bayani da wasu suna kallon ga Alhaji wani bai ba da zakka, ga Alhaji wani bai ba da zakka, ga wani ba. Kai kuma kana 500 a lokacin da kace ka ba da kuɗin marayu, ba ka iya ba da naira 100 a ciki. Da kenan ashe kenan inda kai ne a matsayin wannan Alhaji, kai ba me zai faru kenan? Shi ba zai bayar ba kenan. Da ba an bayyana da kyau, da ka kaga kenan wannan ba daidai ba ne. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wa'annan da suke ainihin taskace az-zahabu wal fidda, ma'ana suke tara az-zahabu dukiya na ainihin zinari, wal fidda da kuma ainihin wato azurfa, wala yunfikuna, ko ba sa ciyar da wannan dukiyar fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, a wurin jihadi, a wurin gina masallatai, a wurin gina makarantu, a wurin kulawa da ainihin marayu da sauransu, da kuma ba sannan ba sa ba da zakka hakkin talakawa da ke ciki. Sala ta fa bashiruhum bi azabin alim, ku yi musu bishara, nan bishara ba ta alheri ba, ku musu bishara maimakon a ce ku yi musu ainihin kashedi, ku tsawatar da su, ku razanar da su, ku tsoratar da su, za ta fa bashiruhum bi azabin alim, ku bar musu bishara da azaba mai radadi. Allah tsare mu. Yana daga cikin magabata a cikin sahabbai Abu Zarri al-Ghifari. Abu Zarri al-Ghifari shi fasar da yayi wannan aya daban take. Wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Tunda a ce a wallazina yaknizuna dhahaba, shi Abu Zarri al-Ghifari shi a wurinsa ba kai ka tara dukiya ba ka ba da zakka ba, to shi Abu Zarri a wurinsa tara dukiya ma haramu ne. Shi a wurin tara dukiya a wurinsa haramu ne. Shi idan ka samu na yau in ka ci, ka nemi ragowar gabaki da ka ba da sadaka, kada ka fara da naira 1 a gida. Eh? Ka sada kenan. Kaga to ka sada kenan zamanin nan. An bai da kyau, shi akidarsa kenan. Kaga idan ana magana sufaye, asalin sufi original kenan. An gane da kyau, banda sufaye ne yanzu na makaryata ya tara miliyoyi. An bai da kyau, babban malami ne wai sufi, kullum gashi ka gashi kamar talaka talaka, amma miliyoyi na account. Amma kullum shi mai zuhudu ne, amma kuma miliyoyi na cikin account ɗinsa. An fahimta da kyau, shi kullum mai zuhudu ne, wannan ba daidai ba ne. To ai Abu Zarri ki shi abin da ke gani kenan, idan kana da dukiya yau wanda zaka ci da daren nan, to haramu ne ka ajiye sauran, sai dai wanda zaka iya ajiye, misali in zaka ciyar da auren fi sabilillahi, amma ka tara haramu ne. Shi Abu Zarri akidarsa kenan. An fahimta da kyau, duk da cewa ainihin wannan fahimtar nasa ya saba wasu sahabbai. An fahimta da kyau. To wannan kenan, akwai bayanai da dama a dangane da wannan, muka zo gaba da mu bayani. Ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi, kuma ba sa ciyar da wannan dukiyar fi sabilillahi a cikin tafarkin Allah, fa bashirhum bi azabin alim, to ku yi musu bishara da azaba mai radadi. Wannan aya din Abu Zarri da kansa sai da suka yi saɓani da ainihin Muawiya, sai da suka samu saɓani da Muawiya akan wannan aya din. A lokacin da ainihin Abu Zarri da kansa ya koma Sham da zama, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake cewa ainihin Abu Zarri daga ainihin an samu daga gidajen Madina sun riga sun kai a gefen Madina inda ka kira wani dutse da ke kashe Sal, da wannan birnin Madina ta kai wannan duwatsun, ta riga ta kai wannan inda dutsen yake. To kai Abu Zarri ka tashi daga Madina kamar Madina. Haka manzo Allah ya gaya masa, saboda Abu Zarri da wata fahimtar da sahabbai ba su da irinsa. An fahimta da kyau. To za ka ce da shi kenan a lokacin Madina ɗan ga ta karama ce. An fahimta da kyau, inda za kwatanta ta ba ta kai ma Agege ba. Sai manzo Allah da kana ganin dutse ya riga idan ba zai ta fara da ta kai inda dutsen Sal'i yake gefen Madina kenan, wajen Madina. To kai Abu Zarri daga nan, daga wani lokacin ka tashi ka bar Madina ka koma ainihin ƙasar Sham, saboda zan samu matsala da Abu Zarri. Kamar da na yi bayani na matsalar wannan matsala na fahimta Abu Zarri din, ba a tara dukiya, in ka samu na yau za ka ci, ka ci da rana, ka ci da dare, to ragowa in ka tara ya zama a kansu, ya zama ka zai zama ka masifa, haramu na aure Abu Zarri. Sai manzo Allah ya hana, ya ce shi ka tashi ka bar wannan wurin. To lokaci fa na yi kawai kawai ya tabbatar duwa gidajen wajen sun kai inda manzo Allah ya magana, sai tashi ya bar Madina sai koma ainihin Sham ne.
A can Sham ne ma ga ainihin wato Muawiya shine a can gwamna a nan wurin. An fahimta da kyau, Muawiya shine gwamna wanda ainihin a lokacin da Muawiya ya karanta wannan aya sai ce wannan aya tana magana ne akan Yahudu da Nasara. Sai Abu Zar ce a'a, har akan musulmi. An fahimta da kyau, har akan musulmi. Ka san yawanci a misali a malamai kusa yanzu an ce irin wayannan malamai sun da buya yanzu. Idan ka ce kul ya ayyuhal kafirun, sai ya ku kafirai mutanen Makka kira ke nufi. In aka ce duk kafirai ta ce mutanen Makka a fasarar da ake yi kenan, ma'ana banda na Najeriya, banda na ainihin wato na ainihin Ghana, banda na Niger, banda na kaza, sai kafirai na Makka. Amma ce muminai to na kowa ya shiga. To sai Abu Zarr yake cewa a'a, tana aiki har akan mu musulmai. Za ka samu sabanin tsakanin Abu Zarri da kuma Muawiya. Karshe dai Muawiya ya tura wasiƙa zuwa ga ainihin ya shugabansa shine Usman bin Affan a Madina. Sai ya ce Abu Zarri fara kawo mana cikas, an samu saɓani. Kasan shi gwamna baya so ya samu wanda zai ja da shi, talakansa ya ja da shi. To shi a matsayinsa na gwamna yana bayani ko malami ko limami, wanda Abu Zarri shi malami ne amma ba gwamna ba ne, dukkan su kuma sahabbai ne. To amma kuma ga wani talakan da ya karkashi na bayani ya ja da ni. To tun da haka ne, to ga bayani. Sai Usman ya rubuta masa wasiƙa cewa ya ka Abu Zarri, ina mara zaka dawo Madina, ina mara zaka dawo Madina, ka dawo Madina mana. Sai dawo yace na ji bayani kaza, an ce kaza, an ce kace kace kaza. Ce a ni abin ga abin da na faɗa, ga abin da shi ma ya faɗa. To sai dai Abu Zarri kamar da muka yi bayani yana da fahimtar da fahimtarsa ya riga ya ainihin saboda ainihin sauran sahabbai zaman sa a Madina ma ba zai yiwu ba. A ruwayar Bukhari yake cewa lokacin da na shigo Madina mutane suka yi cuncurunto kamar ba su taɓa gani na ba, kowa na so ya ga Abu Zarri saboda fahimtar ya bambanta da fahimtar kowa. Za ka fahimtar nasa wasu labari suke ji, to bari su zo su ga wane ne ke da irin wannan fahimta ne. An fahimta da kyau. Sai ainihin Usman ya masa bayani cewa ina mana zaka dan ja gefe ka koma can wani gefe inda aka kira kamar da idan ban manta ba Rabaza, ya ce ka dan koma wurin ka zauna gefen gari ka bar cikin Madina, saboda nan cikin Madina ma matsala ce, saboda yana da fahimta daban, yana da fahimta daban. Domin shi a wata ranar ma yana cewa lokacin da Usman ya kira shi ya ce kai ne kake cewa kai ka fi Abubakar da Umar? Ya ce ban faɗa ba, ban ce na fi Abubakar ba, ban ce na fi Umar ba, sai dai abin da nake cewa tun da manzon Allah yake raye har yau kowa ya canja ban da ni, kowa ya canja ban da ni, ni ina kan abin da manzon Allah yake tun yana raye har yau ban canja ba. Ma'ana yana nufin Abubakar ya dan canja, Umar ya dan canja a fahimta, an wajen kyau, an nan yi arziki, an tara wani abu kadan, an ce ana ta taimako, amma shi bai tara komai ba har yau. An bai da kyau, shi ne bai ce ya fi Abubakar ba, bai fi Umar ba, amma dai kowa ya canza ban da shi. An bai da kyau. Sai je ainihin can Rabaza yana zaune gefen gari har zuwa ainihin lokacin da ajalinsa ya yi. Lokacin da ajalinsa ya yi ma ya tabbata a ruwaya kamar yadda aka ce ruwaya cikin idan ban manta sun Sahih Bukhari, Abdullahi da Mas'ud da tawagarsa suna zuwa sai suka ga ana jana'izan Abu Zarri yana ayyuka, ƴan kauyen suna buƙatar yanda ma za a yi masa jana'iza, wane ne zai masa sallah da kaza. Sai ainihin Abu Zarri, to da ainihin sunan shi Abdullahi da Mas'ud da ya zo wucewa sai aka kira su, ya ka Abdullahi da Mas'ud da tawagarsa ga wani ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah ya rasu. Abu Zarri, Abdullahi da Mas'ud yana daga ainihin fuska daga Abu Zarri ne, sai ce eh tabbas na ga na tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Abu Zarri ainihin ya ishi wahdahu, zai rayu shi kadai, zai rayu shi kadai, wa ya mutu wahdahu, sa'annan kuma zai mutu shi kadai, wa yub'athu yawmal qiyamati wahdahu, sa'annan za ta shi tashi kiyama kuma shi kadai. Haka manzon Allah ya faɗa. Kuma a cikin sahabbai baki da shi kadai ya mutu, babu wani sahabi inda ya mutu, shi kadai rayu a can, shi kadai kuma ya nan kuma shi kadai mutu. Sai dai kuma wayannan ƴan kauye din, wayannan ba sahabbai ba ne. Sa'an Abdullahi da Mas'ud zai masa sallah. An fahimta da kyau. To wannan Abu Zarri shi fahimtar sa ba a tara dukiya, Kamar yadda wasu ke ainihin irin wa'annan. To amma duk da haka cewa wannan fahimta na Abu Zarri ya saba wa ainihin wato fahimta jumhurin sahabbai. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa waɗanda suke tara dukiya, domin idan ba tara dukiya ba, ta yaya zaka ce da iyalinka? Eh, zai yiwu? Idan ba ka tara dukiya ba, ta yaya zaka biya kuɗin haya? Idan ba ka tara dukiya ba, ta yaya zaka ba da zakka? In ba tara ba, za ba da zakka? Kaga ba zai yiwu a ba da zakka ba. An fahimta da kyau? To wannan kenan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ke to duk wanda ya tara dukiya kuma yake ba da zakkansa, to fa bashirhum bi azabin alim. To ku yi musu ainihin albishir da ainihin azaba mai radadi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranan da za a kona su, za a mai da dukiyan makamashi, a kona su akan wannan dukiyar. Dukiyar ita ce ainihin makamashi. An bayyana da kyau, dukiyar da ka tara ne ita ce za ta zama jahannamanka, ita ce za ta zama makamashin da za ta kona ka. Yawma yuhma alaiha, ranan da za a kona ainihin wanda ke da dukiyar da yake ba da zakka, za a kona shi akan wannan dukiyar, za a dora shi a kona shi fi nari jahannama, cikin wutar jahannama. Fatukwa biha jibahuhum, sai a rinka lalas masal ainihin lalas lalas a fuskokinsu. Waɗannan mutane za a rinka ainihin wato lalas ga ainihin a fuskarsu. Duk wanda ya samu arziki, yana da wadata, da kaga fuskarsa tas yake, kai da ka kalle shi ba za ta da kai wani yana da wadata ba, yana ci mai kyau, yana sha mai kyau, za ka fuskar fresh. Duk wani kalan da yake da ka kalle shi, kai ka sa akwai wadata a nan wurin. An fahimta da kyau? Da ka ga siffan jikinsa, kai ka sa akwai wadata a nan. Da haka wannan fuskar nan da aka tara dukiyar da aka ki bayarwa nan, za a zartar da wannan fuska ne. Wato kuwa biha jibahu, a yi lalas, a yi musu lalas da wannan dukiyar nasu a fuskokinsu, wa junubu da sassanin.